Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda shi ma kusan zan ce shine jigo, ko kuma in ce shine abin da ya fi kowanne daɗi da kyau a cikin editing ɗin bidiyo, wato yanda za ka cire background ɗin bidiyo ɗinka kamar yanda kuke ganin na wannan. To insha Allahu, kafin mu je cikin bidiyon, muna roƙon da Allah wanda suke sabbin zuwa ne yau suka fara ziyartar wannan channel namu na Kayan Hausa TV, to su danna mana alamar subscribe, sannan za su ga alamar ƙararrawa ta bayyana, su danna alamar ƙararrawa, sannan su zaɓi all, domin daga zarar mun saki sabon bidiyo zai je wayansu. Wannan bidiyo na san zai burge kowa. Duk wanda wannan bidiyo ya burge, da Allah ya danna mana alamar liking, ya danna alamar liking, ya danna alamar liking. Muna godiya sosai da bibiyan mu da ake. Kamar yadda ne mana bayani, a ko in ce na fare mana bayani na yanda za ka cire a background ɗin bidiyon ka kamar yadda kuke ganin na wannan. A wannan bidiyon nawa, a ku kula sosai da kyau, za ku ga na sa background ɗin bidiyo ɗina, za ku ga kuma daidai gwargwado bidiyo ɗin ya yi kyau, kuma da wayar Android ne ba da wani abu ba. So amma ku kula da kyau, za ku ga yanzu haka ga kuma yadda nake a lokacin da bidiyo ɗina a yake, wato kafin in gyara shi kenan. Za ku ga cewa ashe wasu 'yan dabarbaru ne ake yi. In kun kula da gefe guda, za ku ga cewa ga kango nan a gefe guda, nan ɓangaren ma za ku ga akwai kango, wanda wannan yake nuna cewa tabbas inda nake ɗin ba a inda na yi, inda na sa background, za ku ga cewa ba a nan muhallin wannan nake ba. To wannan kai ma za ka iya wa bidiyon ka. Kuma kamar yadda nuna muku, wannan shine abin da ya fi kowanne ƙayatarwa a cikin bidiyo editing gaba ɗaya. Duk wani editing ɗin bidiyo da za ka yi, wannan shine wato abin da ya fi kowanne kyau da kuma daɗi. Da haka insha Allahu muna roƙonku da Allah kar ku manta ku danna alamar liking, ku danna alamar liking. Idan kuka ƙarfafa mana gwiwa, za mu ci gaba da suburbuɗo muku wasu sabbin bidiyo ɗin a ko da yaushe. Muna godiya sosai. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo kamar haka insha Allah.
Masha Allahu. So wannan bidiyo ɗin, kamar yadda na riga na yi muku cikakken bayani na cewa za mu nuna yadda za ka cire background kamar yadda kuke ganin na wannan. So wasu sun yi mana maganganu da yawa cewa su in suka cire background ɗin sai su ga baya fita kamar yadda namu yake fita. To da yake mun yi bidiyo a baya yadda za ka cire background ɗin, sai muka cewa to akwai abubuwan da muka bari a wancan bidiyon ba mu yi magana a kansu ba, wanda shi ne kusan yana daga cikin manyan abubuwan da suka sa in ka cire bidiyo ɗin, in ka cire background ɗin, to sai ya zama baya fita sosai. Akwai bidiyon da muka yi wanda muka yi na biyun shi kenan, wanda shi ba mu daɗe da yinsa sosai ba, wanda muka nuna har ƙyallen da muke amfani da shi da irin takun da za ka yi ka tsakaninka da ƙyallen da kaza kaza, duka duk mun yi bayanin komai. Yanzu ya za ka yi kuma ka cire background ɗin ka sa background ɗin da yake da kyau? To abin da za ka yi na farko shine, kamar yadda kuka sani dai, ga nan gurin sai ka shiga kamar yadda kowa da ya sani daman, sannan sai ka zo ka shiga nan gurin. Idan ka shiga, yawa, idan ka shiga zai kawo ka nan gurin kamar haka. Tana ga data ko tana buɗe, bari a rufe data ɗin. Yau zai kawo ka nan gurin, wato inda za ka sa background ɗin. Farko background ɗin za ka fara nema, sannan background ɗin har yau ya zama yana da kyau, wato ya zama background ɗin ya yi clear. Kun san za ku ga wani hoton ya ɗan yi wani fatsi-fatsi haka, wani hoton kuma za ku gan shi ya fita sosai, sai ko kai za ka ɗauka haka sai ka rasa ma da me aka ɗauki wannan hoton, wato za ka ga hoto ya yi kyau. To ya zama ba kowane hoton kawai ka ga hoton gida ko hoton wani guri kawai ka saka ɗauko shi ka zo ka sa a bayan bidiyo ba. In dai har wannan hoton da ka sa yana da wannan matsala ɗin ta rashin kyau, to lallai ko ka yi bidiyo kai kanka a jikinka ɗin ma zai zama ya cire ma, wato jikin naka ba zai yi kyau yadda ya kamata ba.
Amma za ka ga in mun yi bidiyo ɗin, za ka ga wani lokacin kamar ƙara masa kyau muke, kuma alhalin ba wani abu da muke ƙara masa. To don haka dole ne ya zama background da za ka sa ya zama mai kyau ne. Ya zama mai kyau ne. Za ka iya kai download ɗinsu. Mun yi bidiyo yadda ake download ɗin kowanne irin background da kake so. Mun yi bidiyo mun nuna yadda ake ɗauko su masu kyau kyau wanda za su burge ka. Kowanne irin background kake so, mun yi nuna yadda za ka yi ka ɗauko shi. To abin da za ka yi, za ka shiga nan gurin media, sai ka je ka ɗauko background ɗin. Misali mu muna da background wanda za mu yi amfani da shi kamar haka. In ka shiga za ka zo, misali background ɗinmu yana nan. Misali sai mu shiga kamar nan gurin. To ga su dai, misali kala biyu ne background ɗin namu. To za mu iya amfani da su duka biyu, kuma za mu iya amfani da ɗaya. To amma bara kawai mu yi amfani da guda ɗaya. Wannan shine background ɗin. Amma kafin nan bara in batse shi ya cika gefen nan. To insha Allah, misali kamar yadda kuke gani, ga background ɗin nawa na sa wanda shine nake ganin yana da kyau. To zan kama gefen sa daga nan in ja in buɗa shi daidai gwargwadon yadda nake son shi. To muƙaddara iya haka nake son shi kawai. Sai in zo bayan na gama saita shi background ɗin, sai in zo wajen good ɗin nan in yi good. Kun ga yanzu background ɗina ya hau, sai bidiyon da na yi na green screen shi zan ɗauko. Wasu sai su je su ɗauko bidiyon su haka, sun ɗauke shi a mota ne, wasu suna tafiya, wasu kawai haka duk inda suka samu kansu suka yi bidiyo sai su ce ai suna so su fidda background ɗin shi. To lalle background ɗin bidiyo ba zai fita ba. Dole dole sai ya zama da green background aka yi shi ko da irin waɗanda ake amfani da su kamar irin blue da sauran wasu kalolin. Amma ba zai yiwu ba kawai ka ɗau bidiyo a ko'ina ko ka samu ƙyalle duk wanda kake so kawai ka sa, wataƙila ma bargo ne wanda zai zama yana da kala-kala, ko ka samu wata leda ka sa, ko kawai dai, to wannan ba zai yiwu ba. Kuma na riga duk na yi muku wannan bayanin a bidiyon da muka ba, ba maimaita zan yi ba. Yanzu za mu yi magana ne akan kawai haƙiƙanin cire bidiyo ɗin. To shine kawai bayan kai haka sai ka zo wajen layer ɗin nan. Mun nuna muku layer ɗin nan, wasu baya nuna musu layer, shi ma mun yi bidiyo idan bai nuna maka layer ba, mun yi bidiyo akan yadda za ka ɗauko shi ba ta layer ɗin ba. To amma yanzu tun da nan ɗin ne dai, sai ka shiga layer tun da layer gare mu. Au ba ta layer nake ba, layer nake son ce ko media kai, afwan, media. Idan ya nuna maka image ko media, to mun yi bidiyo akan yadda za ka ɗauko shi, wato yadda za ka ɗauko shi ta hanyar image ɗin. To amma yanzu media mu ya mu daidai yake kenan. To sai ka shiga a ɓangaren media ɗin kamar haka. Idan ka shiga za ka je ka ɗauko bidiyon da kai na green background ɗin. To misali mu ga inda muka sa su nan, waɗannan duk bidiyo na green background ne wanda muka ciccire background ɗinsu. To sai ka ɗauki bidiyo ɗaya daga nan, misali tunda misali za mu ga bidiyo ɗaya da za mu ɗauka nan, mun danna kan shi ya kawo nan. Kun ga ga bidiyo ɗin yanda yake asali. Kun ga ga bidiyo ɗin yanda yake asali, kun gan shi ko? Za ku ga gashi nan green background ne iya nan, gashi nan ƙyallen background ɗin ne aka sa, wanda gashi nan ya kammala ko ina a jikin bango. Nan kuma za ku ga cewa kawai gini ne gashi nan, za ku ga kawai gashi nan har da wata leda a shimfiɗa a ƙasa da sauransu. To wannan ɓangaren ɗin ya za ka yi ya zama ka fidda wannan background ɗin? Yanda za ka yi shine za ka zo bayan ka ɗauko shi sai ka zo nan gefen nan sai ka yi haka ka janyo, za ka ga inda aka sa cropping, sai ka danna. Saboda ba a buƙatar wannan bango ɗin, sai ka zo ka kama nan gefen sai ka janye ka janyo haka ya zama ka yanke wannan jadur ɗin a wannan bangon kenan. Sai ka kamo nan gefen ma kamar haka sai ka janyo shi haka shi ma har sai ya zo ƙarshen wannan kore ɗin. Kun ga yanzu in na danna wannan good ɗin na nan gefen kamar haka, za ku ga cewa yanzu na zama daga ni sai koren ƙyallen wannan ko? Daga ni sai koren ƙyallen wannan. To za ka iya ka buɗa ko ka tsuke shi duk yadda kake so, ko kai haka ko dai gwargwadon yadda kake son shi kai bidiyon ka. Misali mu za mu bar shi kamar yadda yake a haka, za mu ɗan ƙara shi, kun gan shi ya zama babba daidai gwargwadon yadda muke son shi. Za mu iya mu dawo da shi A gefen nan ko tsakiya, misali ga tsakiya mun kashi. To shikenan, bayan mun yi haka sai mu dawo nan gefen, ga chroma key nan, kun gan shi nan, a kula, sai ka danna wannan chroma key ɗin kamar haka. Ga inda aka sa enable, sai ka zo nan gurin enable ɗin nan sai ka danna shi kamar haka. Kai tsaye kun ga kafin ma mu saita komai har background ɗin, green ɗin background ɗin ya fita. Za ku ga ya fita. To idan ya fita, za ku ga nan gurin akwai wasu abubuwa na saiti guda biyu. To ya danganta da kalar ƙyallen da kasa. Idan ƙyallen da kasa irin nawa ne komai da komai, za ka kama daga nan gurin ka janyo shi zai kai, ni yadda nake kai shi zai kai 39 ko 38. Za ku ga nan ce a wajen. To amma yanzu gashi na kashi 39. Wannan kuma na ƙasan sai in janyo shi nan ƙasa, za ku ga ya baku 61. Idan ƙyallen ku irin nawa ne zai fita sosai kamar haka. Idan kuma ƙyallen ku ba irin ƙyallen da kuka amfani da shi, koren ya ɗan bambanta da nawa, to ku za ku saita. Amma farko ana so ka fara ɗan saita na saman, ka ga cewa ina ne iya ƙarshen zuwan shi, iya ƙarshen kyan na saman. In ka gama da na saman kuma sannan sai ka zo na ƙasan shi ma sai ka saita shi ka ga daidai gurin. Da haka waɗannan abubuwan guda biyu in mutum ba iya saita su ba za su ba shi matsala. Da haka mutum ya kula sai ya fara saita na saman, wannan na sama ɗin sai ka fara saita shi. Kun san zai rage maka ɗan green ɗin haka, zai ɗan rage maka kaɗan. To sai ka kula in ka jawo shi gaba ne ɗan fi ragewa ko gaba. In ka je ƙarshen inda ya fi ragewa sai ka tsaya iya nan. Sai ka zo ka kama na ƙasan kuma shi ma sai ka saita shi. Shi dama sai dai ka yo gaba da shi ɓangaren hannunka na dama. Shi ne zai baka dama ka ga ya fita sosai yanda kake so. An gane ai. Idan kuma misali ka sa green background, to da yake green background wani yana ɗan samun matsala, sai ku ga hoton mutumin shi ne yake fita. To sai ka zo nan gurin, za ku gani nan gurin key color, kun gan shi nan? Sai ka shiga kan shi kamar haka. Sai ka zaɓi, tunda za ku ga koraye ai kala kala ne. Sai ka zaɓi irin kalar naka ƙyallen, sai ka zaɓi irinsa sai ka danna kan shi. To mu yanzu kun ga tunda dama mun riga mun sa namu, ga namu nan, kun ga irinsa nan. To in naka irin wannan koren ne ko irin wannan ko irin wannan, kowane iri ne ma sai ka zo ka saita. In ja ne ma, in fari ne, in meye ma dai duk gashi nan. Kalolin da ake fidda background ɗinsu waɗannan su ne. Kun gansu a nan ma za ka iya zaɓa in wancan bai maka ba, sannan ka zo nan ka zaɓa duk wanda kake so. To amma waɗannan su ne suka fi daidai. Bayan su kuma za ku ga ga ƙari, kun gansu nan. Wannan duka ba wanda ba za ka iya sa shi ka fidda background ɗinsa ba. Amma kamar yadda muka magana a bidiyon da muka gabatar na wanda na nuna muku ƙyallen da muke sawa, na yi muku magana cewa kada rigarka ta zama kalar ƙyallen da za ka yi amfani da shi. Ya zama sun yi baran-baran, wato ya zama in wannan baƙi ne wannan ya zama fari ne, in wannan ja ne wannan ya zama blue, yani ya zama dai aƙalla ba su da alaƙa ta kala. Kar ka je ka sa koren ƙyalle kuma sai ka ɗauko riga ta koriya koriya ka sa, to shi ma zai iya baka matsala. In kana so ya fita fresh yadda kake so, to wannan hanyar za ka bi. Bara mu danna good kamar haka tunda mun riga mun nuna muku nan. Nan ma sai mu zo mu danna wannan good ɗin kamar haka. Kun ga yanzu kenan mun cire background ɗin wannan bidiyo. Misali bari a rufe maganar da muka a ciki kamar haka. Shi ma nan mun nuna yadda ake da a baya mun nuna, sai ka good ɗin nan. Misali bari in shiga shi kamar haka. Za ku ga ga bidiyo ɗin nan ya fita sosai. Za ku ga ya fita yadda ya kamata. Kuma wannan bidiyo ɗin kun ga shi ne dai na gabatarwa a bidiyo ɗin. Za ku ga bidiyo ɗin ya fita yadda ya kamata. To da haka kai ma za ka iya ka fidda bidiyon ka, ka fidda masa background, ka sa shi a duk inda kake so kuma ya zama ya yi kyau yadda ya kamata. Da haka muna fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosan gaske kuma yana da matuƙar muhimmanci duk wanda yake so ya cire background ɗin bidiyo to ya san wannan hanyar. Idan ka samu matsala a kanta, to gaskiyar magana za ka ta cire background ɗin bidiyo sai ka ga ya yi matsala. Sannan akwai wani abu guda ɗaya da zan ƙara mana kaɗan. Shine shi wannan bidiyo ɗin ka zo koren nan ka ɗan taɓa shi daga nan ƙasa, kuna gani ko na taɓa shi, to kar ka ƙanƙantar da shi hoton ya zama kaman haka. Kun gane ko? Lokacin da za ka fidda green background ɗin, To ya zama ka janyo shi don ka gani gefe gefen shin nan gefe gefen ya fita sosai ko bai fita ba. Ya zama ka buɗe shi ne sosai. Idan ya zama bai fita ba, kaga sai ka gyara. Amma za ka duba gefe gefen nan ka gani shin ya fita sosai ko bai fita ba. Da haka sai ka matso da shi. Amma in ka matse shi ka zama ɗan ƙarami a haka, ya zama yana ɗan ƙarami kamar haka, kun ga ai ba za ka gane cewa koren ya fita ko bai fita ba. Farko kafin ka saita shi ne dama sai ka buɗe shi ka gan shi sosai. Sannan sai ka zo wannan wajen chroma key, sai ka shiga, sai ka fidda wannan background ɗin. Idan ka fidda shi kuma, sannan kuma in ya so sai ka zo ka saita shi ko ka ƙanƙantar da shi duk gwargwadon yadda kake so. Ya kun gani? To shi ne zai baka dama daga baya kuma sai ka saita shi. Kun ga yanzu kamar wannan da kuke gani, kun ga yanzu gashi na saita shi ne a haka kawai shi kenan. Da haka wannan hanyar shi ne za ka bi ka cire background ɗin bidiyo cikin sauƙi. Muna fatan wannan darasin ya burge ku. Da Allah wanda darasin nan ya burge su, muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe idan yau ne farkon zuwan su. Su danna alamar ƙararrawa. Wanda muke tare da su kuma sun ga bidiyon nan ya burge su, muna roƙon su da su danna alamar liking, su danna alamar liking. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.